Alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, sauran mu, sunana Yasin Khalil, sakataren ƙungiyar ma'aikatan lafiya masu kula da tsaftar baki ta ƙasa. Muna yin wanda wannan dama mu yi al'ummar musulmi barka da sallah, da fatan Allah shi maimaita muna. Diba da yanayin da muka samu kanmu na wannan lokaci na babbar sallah, sallah ce wadda Bahaushe ya kira sallar nama. Mu kuma ma'aikatan lafiya na masu kula da tsaftar baki, muna so mu yi amfani da wannan dama mu faɗakar da juna, mu faɗakar da 'yan uwa akan fa'ida ta tsaftar baki. Bayan tsaftar baki, yadda ake kula da shi, yadda ake tsaftace shi, yadda ake tarairayar baki, saboda baki shine a gaba ɗaya rayuwar ɗan adam. Me yasa na ce rayuwar ɗan adam? Ta baki ake amfani a ci, a sha da sauran wasu al'amura na rayuwa, har a shaƙi iska kuma a fitar da iska. Zan so in wannan dama mu faɗakar da juna abu ɗaya, biyu zuwa uku. Na farko shine yadda ake wanke baki. Idan mutum ya tashi da safe, ba buƙatar ya wanke bakinsa. Ana buƙata ka ci abinci, ma'ana ka yi breakfast kafin ka wanke bakinka. Bayan ka yi breakfast, sai ka wanke bakinka. Na biyu kuma, idan za ka kwanta lokacin bacci, ma'ana da daddare, bayan ka kammala duk abin da kake yi, za ka kwanta bacci, sai ka je ka wanke bakinka tare da abubuwa guda biyu: man wankin baki mai ɗauke da fluoride, buroshi, ma'ana abun wankin baki mai ɗauke da abun wankin baki guda uku ne: akwai soft, akwai medium, akwai hard. To ba ma buƙata amfani da hard, normally muna amfani da medium. To muna so ka yi amfani da wannan dama ka ɗauko man wankin bakinka mai fluoride tare da abun wankin bakinka, ma'ana brush. Bayan ka wanke bakinka da dare, ka kwanta, da safe idan ka tashi, ba buƙatar ka wanke, sai in ka yi breakfast, ma'ana ka ci abinci, sai ka wanke bakinka. Na farko kenan. Abu na biyu, lokaci ne na cin nama, na yawaita cin nama. To muna da buƙata, mu al'umma muna da wata al'ada, idan muka ci nama ko wani abu mutane kama da haka nan, kamar irin goriba ko rake, duk dai wani abu wanda za ka iya ci ya laƙe maka a haure, sai ka ga mutum ya ɗauko toothpick. Wani toothpick wani abu ne da ake sayarwa, ana yi ne da katako, ko kuma ka karo tsintsiya kana sakawa a bakinka kana swakata haƙoranka. Wannan abun yana da matuƙar illa sosai, ba ma da buƙata haka nan. Ma'aikatan lafiya na ƙasa sun tabbatar da yin wannan abun yana da illa, yana haifar da illoli da yawa. Kafin in faɗi illolin shi, ina son in nuna muna hanyar da ya kamata mu tsaftace bakinmu, wanda ya shahe yin buroshi da kuma yin shi swakacen, muna ce mai flossing. Na farko, idan za mu iya dibawa, faɗakar da yan uwa kada a sa tsintsiya ko toothpick wurin cire duk wani nama. Abin da sa nafi cewa nama saboda lokacin shi ne yanzu. Kada a sa tsintsiya ko toothpick wurin cire naman da ya laƙe maka a tsakiyar haƙoranka. Muna kira ka kula da lafiyarka, abin da Bahaushe ke cewa lafiya ta amfani mai ita. Ka sa wannan, ka ɗauka baki ne naka, wannan kuma abun wankin baki, ma'ana buroshi, da kuma mai na wankin baki. Idan ka zo za ka wanke bakinka, ba buƙatar ka zuba man wankin bakinka tun daga farko har zuwa ƙarshe. Abin da ake da buƙata, ka zuba man wankin bakinka ɗaya cikin uku, ma'ana one third. Ka kasa buroshinka, ma'ana abin wankin bakinka, kashi uku, sai ka ɗiga man wankin bakin ko ka zuba girman ƙwayar gyaɗa ko wake a saman wannan bristles ɗin, ma'ana gashi gashin na abin wankin baki. Idan ka zo za ka goga, za ka goga, za ka goga, za ka goga, ka shafa kamar kana shafin mai. Daga nan sai ka zo ka fara haka. In ka yi ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, kana wankawa. A nan sama za ka yi ƙasa, a ƙasa za ka yi sama, ma'ana duk wani datti da a cikin haƙoranka da a saman su zai fita. Bayan ka gama da waje, za ka yi ciki. Idan ka yi ciki, shi ma nan ne za ka yi haka. Kada ka manta da harshen ka. Harshen kana da matuƙar muhimmanci, domin mahi yawancin warin da ke fitowa a bakinmu yana fitowa ne daga harshe, saboda yanayi da ake fama na rashin wanke shi. Shi harshe ma ka tokan akwai abin da ake wanke shi da shi, ana ce mai tongue scraper. To duba da yanayin da muke ciki na babu shi available ga mutum, zai amfani da wannan bristles din na buroshi, sai ka wanke harshen ka haka. Ba za ka sa pressure, ma'ana ba za ka sa ƙarfi ba sosai, saboda akwai halittun da Allah ya a harshen ka waɗanda suke tantance ɗaci, zaƙi da bauri. Ba buƙatar ka danna da pressure, za ka ɗan yi sama sama haka domin ka wanke dattin da a saman harshen ka. Abin da ke so mu fahimta anan shine kamar shara ne za ka yi. Shara ba ƙarfi ke yin ta ba, hikima ce da basira da tunani ke yin shara. Don haka ka ɗauka kamar shara ce za ka yi, ka share cikin gidanka ko cikin ɗakinka domin ka tsaftace shi. Don haka shi ma baki yana buƙatar a share shi, a wanke shi, a tsaftace shi domin jin daɗin rayuwa, jin daɗin mu'amala, tun daga iyalanka da 'yan uwanka da abokanka da ma sauran al'umma gabaki ɗaya. Na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, akwai abin da muke kira dental floss. Dental floss ana samun shi a kasuwa kuma bai da tsada sosai.
Yana da sauƙi sosai, ana sai da shi kamar 300 ne ko 500. Ɗan cube ne haka, ɗan ƙwanƙo ne, akwai kusan ƙwara 50 ciki. Amfanin shi, za ka buɗe wannan ƙwanƙon, sai ka ɗauko ƙwaya ɗaya. Idan ka ɗauko ƙwaya ɗaya, idan ka ci nama, mun san yanzu muna cin nama sosai saboda yawaita ta ga al'umma. Ko da Allah bai baka iko kai yanka ba, za ka ga ƴan uwa da abokan arziki suna ta kawo maka nama kamar ma ka yanka. To abin da muke so, duk lokacin da ka ci nama ya laƙe maka a tsakiyar haƙoranka, kada ka sa tsintsiya, kada ka sa toothpick, kada ka sa yatsa, ka ɗauko wannan dental floss ɗin ka yi amfani da shi. Duk inda wani nama ko wani goriba ko wani rake ya laƙe maka a cikin haƙoranka, za ka amfani da wannan zaren. Za ka gan shi, is look like a thread, kamar zare ne. Sai ka sa a cikin inda kaka jin ba daidai ba, sai ka saka shi. Kana saka shi, naman zaren zai fito, za ka ji ka normal, lafiya lau. Ba buƙatar ka yi amfani da wannan tsinin. Wannan tsinin shi ma yakan iya haifar maka da illa ta kana iya jima dasashinka. Idan ka jima dasashinka, kaga jini zai fito. To wurin tsaftace baki an samu matsala, kaga ba mu fata. Amma da ka yi amfani da toothpick ko ka yi amfani da tsintsiya, gara gwamma ka yi amfani da wannan, saboda wannan wankakke ne, tsaftace ne, kuma kai ka so abun ka is well packaged, an yi komi nashi yana tsafta, ma'ana is well sterilized. Kaga ita kuma tsintsiya ko toothpick zaka amfani da su, musamman masu amfani da tsintsiya. Ina so in wannan dama in kira ga uwayenmu na cikin gida, sun fi amfani da wannan, saboda za ka ga mace ta yi share tsintsiyar take share da ita. Idan duk lokacin ta ji wani abu a haƙoranta, ita tsintsiyar za ta karyo samanta, ta ce za ta sa a bakinta kuma ta cire wani abu. Kaga tana yin wani abu cikin wani abu, ma'ana za ta iya injecting kanta cuta wanda zai iya sa mata infection ko wani abu mata kama da haka nan. Daga nan sai za su iya kama ciwo da sauran mutane kama da haka nan. Na biyu, kamar na faɗa mana, duk lokacin da ka ji wani abu a cikin bakinka, kai ko baka ji ba ma, an so duk kai brush ka wanke bakinka. In son samu ne, kullun ka ɗauki wannan zaren ka saka a cikin haƙoranka, kana cire duk wani datti, saboda akwai dattin da ko wani zare da wannan brush ɗin da muke amfani da shi bai fitar da shi, amma wannan in ka sa shi zai cire shi lafiya ƙalau. Yawwa, kada ka sa toothpick kana ragata ko kana swakata ko kana cire haƙoranka. Mutanen mu suna da wannan ɗabi'a, sai ka sa tsintsiya, wani ma tsintsiya zai bata a bakin sa ya ta amfani da ita. Ka gani, daga nan sai ga jini na hitowa ga bakinka, wa bakinka ya fara wari. Ina so in faɗa mana wani abu: amfani da toothpick ko tsintsiya yana haifar da illoli da dama cikin bakin mutum. Wannan haƙoran da muke gani, adults muna da 32, yara suna da 20. Akwai haƙoran da muke cewa primary teeth ko milk. Faɗakar da yan uwa kada a sa tsintsiya ko toothpick wurin cire duk wani nama. Abin da sa nafi cewa nama, saboda lokacin shi ne yanzu. Kada a sa tsintsiya ko toothpick wurin cire naman da ya laƙe maka a tsakiyar haƙoranka. Muna kira ka kula da lafiyar ka, abinda Bahaushe ke cewa lafiya ta amfani mai ita. Ka sa teeth da kuma permanent teeth. Yara suna da haƙora 20 kafin permanent teeth su fara girma su zama 32, gami da haƙoran hankali. Da Hausa muna ce musu haƙoran hankali. Suna da layers, ma'ana suna da fatoci guda huɗu: akwai enamel, akwai cementum, akwai pulp, akwai dentine. To daga cikinsu kowane na nashi aiki. Duk lokacin da kake amfani da tsintsiya ko toothpick kana cire abu a cikin haƙoranka, kana illata wannan fata ta farko, kuma ita ce the most muhimmanci, ita ce fata mafi muhimmanci a haƙoranka. Duk lokacin da kana amfani da tsintsiya ko toothpick, kana halaka wannan layers ne, wanda haka yana leading wasu abubuwa da dama. Na farko, za ka ci gaba da jima gingivarka. Daga nan sai ga gingivarka, dasashinka yana zazayewa, yana zazayewa. So da yawa ka kula, za ka ga bakin wani mutum haure ne wannan, ga crown, ga root. Wannan shine crown, root din kuma gashi nan. To za ka ga wannan dasashin ya ci gaba da zaizayewa, yana cinyewa, har kana hango wannan sauran haƙoran da ya ɓoye na, ma'ana root ɗin, kana hango shi. Wannan babban abin da ka kawo shi, akwai sakaci, ma'ana sa tsintsiya ko toothpick kana sakacen haƙoranka, wanda hakan yana haifar da illoli kamar na faɗi da dama. A taƙaice, muna amfani da dama mu faɗakar da yan uwa kada a sa tsintsiya ko toothpick wurin cire duk wani nama. Abin da sa nafi cewa nama, saboda lokacin shi ne yanzu. Kada a sa tsintsiya ko toothpick wurin cire naman da ya laƙe maka a tsakiyar haƙoranka. Muna kira ka kula da lafiyar ka, abinda Bahaushe ke cewa lafiya ta amfani mai ita. Ka sa dental floss, muna kiran dental floss, ana sai da shi a kasuwa da sauƙi. Ka sa shi, ka ɗauko ɗaya, ka cire duk wani abu da ya laƙame maka ko ya shige maka, food debris ne, nama ne da sauransu duk.
Abin da ya kamata kenan. In ka gama kuma za ka wanke shi, ka mai da shi, ka aje abun nan, saboda ni bai wannan zaren sai in ya cire za ka daina amfani da shi. A taƙaice, abu na gaba sun ƙara da shi, wannan buroshi da muka amfani da shi. Duk lokacin da ka sau buroshi na wankin baki, kaga wannan bristle ɗin, ma'ana wannan gashi gashin ya buɗe haka, ya haka, to wannan buroshin bai da amfani, bai da kyawu, don zai iya ji maka a dasashinka, ya haifar maka da illa kamar da muka faɗi yanzu. Kada ka yi amfani da buroshi wanda ya buɗe ko ya yi wannan gashin sai ya hita. Abin da ake so, in ka sau buroshi zaka gan shi haka a tsaye lafiya lau, to ka ci gaba da amfani da shi har tsawon wata 3. Idan kai wata 3 bai buɗe ba haka, bai daddare ba, to ka ci gaba da amfani da shi. Amma in kana da hali, ka canza wani, ka sau sabo. In kuma baka da hali, sai ka ci gaba da amfani da shi har lokacin da ya fara wannan tsagewar, saboda wannan tsagewar, amfanin wannan bristle ɗin ya shiga tsakiyar haƙoranka, ya cire maka datti, ya cire maka sauran abincin da ka rage da duk wani abu da ka ci. Za ka ga mutane mun ci ɗumame, ma'ana tuwo da safe, mun ci shayi, mun sha shayi, mun ci shinkafa da wake da rana, mun ci awara, mun sha kunun tsami, mun ci kuli, mun ci fara da sauran duk abin da ake ci, musamman mata da shan chocolate da shan zaƙi da ƙananan yara. To a kula, ba mu hana a sha zaƙi ba, mu hana a ci sauran abubuwa ba, amma a yi maintaining shan zaƙi, saboda zaƙi yana ɗaya daga cikin abin da ka haifar da illoli a cikin bakin adam. Musamman zaƙi, ina nufin refined carbohydrate. Duk wani zaƙi da ake sarrafawa a masarrafa, ma'ana kamfani, za ka ga irin madara, yogurt, Coke, Fanta, Mirinda, Maltonic da sauran duk wasu abubuwa da aka yi irin na kamfani na wanda ake producing, to suna da zaƙin da ake cewa refined carbohydrate. Amma duk wani abu naturally wanda zaƙin shi daga Allah ne, kamar irin sugarcane, rake, irin su carrot, irin su mango, irin su guava, duk yana da kyau ma a zanki cin su, saboda suna da wata fa'ida da suke yi a bakin ɗan adam da ma jiki ga baki ɗaya. Muna kiran waɗannan abubuwan self cleansing food. Abin da nake so in rufe da shi shine, duk bayan kayi wannan, ka kula da tsaftar bakinka, ka yi flossing, ma'ana ka sa dental floss, ka cire wani abu da ya laƙe maka, kana yin buroshi kullum sau biyu, da safe idan ka tashi bayan ka ci abinci, da daddare idan za ka kwanta bacci kai buroshi. To akwai abin da muke kira da scaling and polishing. Shi scaling and polishing abu ne wanda wannan bai mu duk lokacin da muka je hauren muna ciwo, sai mu je chemist mu ce a bamu paracetamol ko a bamu diclofenac ko